Babban kwamandan hukumar hana sha, yaƙi da fataucin miyagun ƙwayoyin na jihar Kano, Dr. Ibrahim Abdul, ya ce aiki kafaɗa da kafaɗa da jami'an tsaro ya taka muhimmiyar rawa wajen samun wannan nasara ta kama waɗanda suke shigo da miyagun ƙwayoyin da kuma sha da kuma sai da su. Ya ce akalla sun kama mutane 89 maza da kuma suka kama mata guda biyar da yawansu ya kai 94. Dr. Ibrahim Abdul ya ƙara da cewa
Wata 11 da suka wuce, Kano ita ce ta ɗaya cikin a jihohin da suke ake samun masu shaye-shayen ƙwayoyi. A hankali a hankali sai ta dawo ta uku. Yanzu ina farin cikin gaya mutanen Kano, Kano ta dawo na shida yanzu, wanda ya nuna cewa muna samun nasara.
Daga cikin waɗanda aka yi nasarar kamawa akwai wani haifaffen jihar Anambra wanda kuma ya samar da wani kamfani na yin kodin a jihar Kano.
They brought me with codeine. I'm not registered, and moreover, the production has already been banned. So
Ƙasa da shekara guda kenan muka fara yin wannan kamfani, amma yanzu na yi nadama tunda dai an riga an kama ni, kamfanin kuma an riga an rufe shi. Ni ɗan asalin jihar Anambra ne kuma daga can nake kawowa, ba wai a nan nake yi ba. Kamfanin namu yana Hotoro a nan cikin birnin Kano.
I normally bring it, this materials.
Daga cikin waɗanda aka kama akwai haifaffen ƙasar Nijar wanda shi ma ya ɗauko tabar wiwi tun daga jihar Legas da yake shirin kaita jihar Yobe.
Mutane ne suka kama mu akan taba da wiwi.
Daga ina ku ɗauko ta?
Daga Legas ne. Za mu wuce da shi ne kawai. Yobe ne. Mutane masu saya akwai.
Kwamandan rundunar ta yaƙi hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyin na jihar Kano, Dr. Ibrahim Abdul, ya kuma ƙara yin kira ga Dr. Abdullahi Umar Ganduje kan ya yi ƙoƙari ya cika alkawarin da ya ɗauka wajen kammala ginin nan da aka fara na gyaran hali da ke harabar hukumar. Ƙarshen rahoton kenan, Ismail Yusuf Makwarari.